Don Allah ni dai kaga shanun sun kare, kuɗin shefa ne ma yanzu gagara na aiki. Muna yin uwariyar mu wallahi tallahi.
What? Kaɗan ma ka gani. Dan ni ko karyawa bai ba, tun kosai guda biyu ne tun safe har yau ban ƙara cin ko har yanzu ban ƙara cin komai ba. Haka ba ban bacci yake yi. Ko me yadda oho.
Ina yi sati guda bai samu karin kumallo ba, ai ina kwanciya hankali. Sati guda ba karin kumallo.
Shit! Rayuwar nan ana karɓar kebul. Muna jin duka.
Ai kanyan nan ta yi yawa.
Ka.
Muna shan kanya. A ta na tuna.
To.
Akwai wani bakon bokan inyamuri da aka yi a nan karkarar tamu.
Eh.
Gurinsa za mu je. Mafita ta zo.
Shikenan.
Kana ganin yanzu idan aka je za a same shi yanzu kuma zai yi maganin abun yanzu?
Mafita ta zo ta.
Kaga tashi ma mu.
Mafita ta zo ta. Mu je dan Fulani.
To, yanzu aljani zai bayyana, ni zan tayi zan tafi zan biyar ku a nan.
What?
Ah, shekara ta 1000 a ɗaure, me kuke so in muku?
Kuɗi. Kaga ga wata mota nan an sauka da ita. Hello? To. Eh, babu matsala. Yanzu zan turo, yanzu yanzu nan.
Assalamu alaikum.
To, wanda ina yawa.
Ina yini?
Lafiya.
Ina yini lafiya.
Lafiya lau.
An turo kwantenonin nan gaba ɗaya kuma an riga an yi clearance ɗinsu. Yanzu haka an tura motoci su kawo su. Sai dai akwai balance ɗinsu na miliyan 3 da za a tura musu. Sun yi magana.
To na ai ba nan ba ne. Idan ka samu Sani Indomi, ka ce masa ya je ya kai musu wannan kuɗi.
To ba matsala.
Ka gane?
Ba matsala.
Kuma suna da buƙatar ƙari, to sai a tura musu ko miliyan 50 ne, sai ya zama mun yi booking ko?
Dama sun ce ma akwai wasu kwantenoni guda 50 a ƙasan ana buƙata.
A muna buƙata. Ina ɗan azumi yake?
Sa'ayi.
Yawa, to ka san abin da nake so da kai? Ka tura Jafaru ya je airport, su Lucen ɗin sun zo. Yan canan nan.
Bakin canan nan?
Eh.
Sun ƙara soke.
Sun ƙara so, ya je ya taho da su.
Ok, to shi kenan.
Aha. Yawa. Shi kenan?
Ya huta lafiya, eh, shikenan.
To ba damuwa.
Insha Allah.
Kai kuma ka je ka buga masa waya sai ka gaya masa. Eh. Hello. Aha. Ba zan samu shigowa Dubai ɗin nan ba bayan. A ba India nake so in shiga. Jiya na dawo daga
Kuɗi nake so, so nake in zama babban ɗan kasuwa. Ringa fita ƙasashe ƙasashe da dama, kullum ina kan hanya.
Kuɗi. Shikenan ka samu buƙatar ka, tashi ka tafi.
What?
Wallahi duk suna gareji, ba riga an gama sabis ɗinsu.
Kamata kafin in dawo a dawo da ita da Allah. Yauwa. Amarya, tsaraba ki.
To ina son ka taho min da gold da cordless da iPhone 7.
Ok, to shikenan, ba komai, an miki wannan. An gama. Uwar gida fa?
Ka fi ni sanin ka ce da ni ka siyo min abu mai kyau domin na maka ado da su ranar da zaka dawo.
Of course, to shikenan.
Salamu alaikum. Yawa, ina ka daɗe. Ok, ok. To zan sanar da shi insha Allah. Yawa.
An canza ma tiket ma, ka fasa tafiya Dubai ɗin nan, kuna da zama da King of Brunei.
Ok, haka ne fa ashe. To mun yi magana da su, sai nke ganin abin nasu kamar wasa ne.
Eh, saura awa 2 ku zauna.
Kai, haka ne fa. Haka ne. To shikenan, sai na dawo.
Kai kuma mene buƙatar ka?
Ni kawai kana ji ko? Duk Allah duk annabi sau nake ka dawo min da ƴan uwana gaba ɗaya mu zauna mu shiga da shi. What? Ni wallahi haka nake. Laushi mu.
Ha ha, an gama.
Ya muka gama a nan kuma?
Ɗan Fulani.
Na?
Ya muka ga haka?
Kuna nufin duk kun yi arziki?
Wane na can na je Dubai, na je China, na samu manyan mutane muna ta harka da su.
Kai
Ina cikin arziki maya-maya.
Kai din?
Ya mana.
Ni da na je na yi aure, na auri mata biyu da amaryata da uwar gida. Zan tafi London, na tafi ina jirgi, na tafi London, na dawo ga miliyoyin kuɗi sun shigo. Me ya dawo da mu nan wajen kuma? Dan Fulani.
Wallahi ai ni ban zata abin haka ba ne. Ni kawai cewa na ya dawo da ku duk Allah duk annabi, ni ban nemi komai ba.
A dawo da mu. A dawo da mu.
Mu shiga gaba da
Ai ko sai na bai.